Tarihi ya tabbatar a zamanin mulkin farar hula daga shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1983 an samu rashin jituwa da dambarwar mulki da matsaloli tsakanin gwamnan farar hula na jihar Kano na wannan lokaci, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, tare da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Tun shekara ta 1979 Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kano na farar hula. To tun daga wannan lokaci Rimi ya zo da salon mulki na zafi-zafi da yanzu-yanzu. A wannan lokaci aka fara samun takun saƙa da kuma dambarwar mulki tsakaninsa da masarautar Kano. A wannan lokaci kuma rigima ta ɓarke ta siyasa tsakanin Rimi da ubangidansa Malam Aminu Kano, har aka samu rigima ta santsi da taɓo, wato mutanen santsi masu goyon bayan gwamnan Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi da kuma 'yan taɓo masu goyon Malam Aminu Kano da babban yaronsa Alhaji Sabo Bakin Zuwo. Wannan rigima ta yi tsamari har ta kai ana fito na fito, ana sare-sare na siyasa. A wannan dambarwa kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya zargi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da ɗaukan ɓangaranci tare da goyon bayan ɓangaren Malam Aminu Kano, wato ɓangaren taɓo. Don haka ne gwamnan jihar Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya sako Alhaji Ado Bayero a gaba, kuma takun saƙa ta ƙullu, kuma gwamna ya ci gaba da cusguna wa sarki. Har a wannan lokaci ya yi ƙirarin cire sarki, kuma ya tarwatsa masarautar Kano a wannan lokaci, ya raba ta gida huɗu. Ya ƙirƙiro masarautar Gaya, ya ƙirƙiro masarautar Rano, ya ƙirƙiro masarautar Dutse, a kuma masarautar Haɗeja ya ƙirƙiro masarautar Auyo. A wannan lokaci aka ci gaba da tambarwar siyasa, jihar Kano ta ɗau zafi, musamman cikin birnin Kano. Aka dinga samun fito na fito tsakanin magoya bayan gwamnati da magoya bayan masarauta. A wannan lokaci Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya himmatu ya ba 'yan majalisa umarni domin su tsige sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Wannan ƙoƙari da gwamnati ta yi da 'yan majalisunta ya janyo hargitsi a shekara ta 1981, wanda ya janyo ƙona majalisar jihar Kano wadda take a ƙofar kudu, asibitin Hasiya Bayero na yanzu. Kuma a wannan lokaci an jikkata mutane da dama daga ɓangaren magoya bayan masarauta da magoya bayan gwamnati. Har ta kai an kai wa mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa hari har gidansa, wato Alhaji Bala Muhammad, inda magoya bayan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero suka ƙone gidansa ƙurmus, wanda ya sanadiyar rasa ransa. Wannan dambarwa ta ci gaba da faruwa har ta kai Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, gwamnan jihar Kano, ya gayyaci Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim, ya kuma sanar da shi cewar yana so ya tattara masa kan 'yan masarautar Kano, wato 'ya'yan sarautar Kano, akan cewar yana son zai cire sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sai dai an samu akasi. Alhaji Tijjani Hashim ya ba wa gwamna Rimi mamaki, inda ya ce shi baya son sarautar Kano matuƙar sai an tozarta ɗan uwansa Alhaji Ado Bayero. Don haka ne Alhaji Tijjani Hashim ya dawo gida ya tattara 'ya'yan sarautar Kano, ya ce dole su haɗa kai su yaƙi gwamna domin yana neman raba kansu tare da tarwatsa masarautar Kano. Aka samu sa'a suka haɗe kansu, suka haɗe kai kuma da malaman cikin birni da kuma manyan attajirai, wanda wannan abu ya daƙile shirin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi na tsige sarkin Kano. Kuma har aka yi zaɓe na shekara ta 1983, Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya kada Abubakar Rimi a mulki. Kuma Alhaji Sabo Bakin Zuwo yana hawa mulki, ranar da aka rantsar da shi ya sanar da shirin rushe masarautun Rano, masarautar Gaya, masarautar Dutse da kuma masarautar Auyo. Lallai tarihi shi ke maimaita kansa kenan.